Jama'a, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka kamo gidan talabijin ɗin nan, kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja a cikin shirin nan na sharhin jaridu, shiri da ke zuwa a kowace rana tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 har zuwa 10:30 na safe. Sunana Muhammad Ammar, jagoran shirin na kowace ranar Laraba. Mun karanto muku kanin labarai daga jaridar Najeriya da suka kawo kanin labarai mabambanta da suka shafi siyasa da tattalin arziki. To, a yanzu haka zangonmu na biyu cikin wannan shiri shine tattauna da bakinmu. A yau baki biyu muke da su da muka gayyato a cikin wannan shirin. Bakonmu ɗaya ɗan jarida, ɗaya ɗan siyasa. So za mu samu mabambanta ra'ayi a cikin wannan shirin na wannan rana. So ba tare da bata lokaci ba, muna tare da Alhaji Sani Ahmad Zangina, wato dan siyasa kuma dan jam'iyyar APC, sai kuma dan jarida Ismail Abdullahi Karatu. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri.
To madalla, barkanmu da wannan lokaci.
To, abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan rana shine batun a cikin dimokuraɗiyya shekara 27 kenan, wanda aka so mota tun daga 1999, yanzu muna 2026, wato 2026 kenan, shekaru 27. Kuma Najeriya za ta yi wannan biki a wato nan da kwana 2 kenan, a ranar 12 ga watan Yunin 2026. To, yanzu bari mu fara da ɗan jarida Malam Ismail Abdullahi Karatu. A ra'ayinka, kana ganin Najeriya tsawon shekaru 27 ɗin nan, wani irin alfanu 'yan ƙasa suka samu da dawa mulkin dimokuraɗiyya?
To, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To, na farko ni dai a nawa gani da kuma yadda lamura suke tafiya a Najeriya, kullum lamura daɗa koma a baya suke yi, wanda Hausawa ke cewa ake ta ganin gwanda jiya yau. Domin la'akari da demokradiyya da ake magana a Najeriya, dawowar mulki hannun fararen hula, ni ina ganin wannan babu abin da ya sauya a Najeriya. Kawai dai nasarar da za a ce za a samu shine yadda aka ta samu mika mulki daga hannun farar hula zuwa hannun farar hula, iyaka kenan. La'akari da Har tsawon 27, la'akari da wasu abubuwa.
Har tsawon shekaru 27. ba tare da an samu wani jinkiri ba.
Kwarai kuwa, mu duba mu ga a wannan lokacin, daga wannan shekara ta 1999 zuwa yanzu ne harkar ilimi a Najeriya ta ƙara taɓarɓarewa. A wannan shekarun ne harkar wutar lantarki a Najeriya ta ƙara taɓarɓarewa. A wannan shekarun ne harkar tsaro a Najeriya ta ƙara taɓarɓarewa. A wannan shekarun ne zan iya ce maka a da hanyoyi da ake cin more su a wannan ƙasar, hanyoyi ne waɗanda aka yi su tun zamanin da ake ganin cewa zamani ne na mulkin soji a Najeriya. So kaga kenan idan aka ce harkar ilimi babu ita, harkar lantarki babu ita, harkar masana'antu babu ita da sauransu, kaga kenan demokradiyyar bata haifar wa Najeriya wata alfanu na zo a gani ba.
Kana ganin bata bunƙasa ba kenan.
Babu bunƙasa. Ka duba kaga a lokacin demokradiyyar ne manyan masana'antun da ake da su a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suka durƙushe. Kazalika a irin wannan yanayi, ko kuma ce wannan tsari ne demokradiyyar da ake ganin ci gaba ne a Najeriya, harkar ilimi ta ƙara taɓarɓarewa. Kuma wani abin takaici shine waɗanda suka taimaka wannan tsarin ilimi ya taɓarɓare su ne waɗanda suka amfana da tsarin ilimi a lokacin da tsarin yake da inganci. To kaga kenan a wannan ana maganar demokradiyya, demokradiyya ana cikin demokradiyya, kuma kawai abin da ake gani shine stability da aka samu a fannin siyasa, ta yadda ake ta maida wato ainihin an samu daidaito yawa Suna yin zaɓe sannan kuma
'Yan Najeriya na da dama suna ɗora shugabanni. To, baka ganin hakan ci gaba ne a maimakon a mulkin da ba na dimokuraɗiyya ba, 'yan ƙasa ba su da dama su
Kaga kenan ai sai sa na ce maka nasarar da aka samu, zan iya cewa ni a nawa gani shine yadda mulki take ta komawa hannun farar hula, wanda kusan ba kowa ba ne zai ce maka gwanda mulkin soja akan mulkin demokradiyya. To amma kuma mu tambaye kanmu, menene mulkin demokradiyya ya samar wa Najeriya wanda ake ganin kamar wato nasara ne a Najeriya, wato ci gaba ne a Najeriya? Saboda yau ana batun ganin cewa ai demokradiyya ne ita ce za ta kawo ci gaba fannin ilimi, ta kawo wato ainihin ci gaba fannin lantarki, fannin masana'antu, fannin tsaro da sauransu. To yau ina aka koma? An koma baya. Domin idan ka duba wasu abubuwa ma da suke faruwa a lokacin demokradiyyar ba su faru ba a lokacin da ake tunanin mulkin soji ne, ko kuma mutanen da demokradiyyar da aka yi a lokacin baya kafin sake dawowanta hannun demokradiyya. So ni a nawa gani gwanda jiya yau, domin a kullum wannan abin sai ƙara koma baya yake yi. Sai dai a ce ta wani ɓangaren ci gaba da ake tsammanin a gani ta fannin demokradiyya, gaskiya babu ita.
To shikenan, bari mu da koma wajen Alhaji Sani. Gashi Najeriya demokaradiyya ta cika shekara 27. A ganin ku da ra'ayinku da kuma yanayin da kuka kasan tana cigaba, shin za a iya cewa gwanda yau ijiya ko kuma gwanda jiya yau?
To, alhamdulillah, ai ba mai ƙoƙarin ba wanda zai so ya koma jiya. Ai kasancewar Najeriya daga lokacin da ta fara ta fada hannun farar hula, za mu iya cewa a tarihin Najeriya demokradiyya ba ta taɓa shekara 10 ba, amma cikin ikon Allah yanzu gashi ta samu shekaru 27. Wani alama ne da ke nuna cewa tana girma, tana ƙara wayo. Ba ta kai shekara 100 ba har yanzu, ba ta kai shekara 200 ba kamar yadda Amerika take 200 da kusan 30 ko da 70 da wani abu. Kaga duk wanda aka ce yana tasowa ne, dole za a samu wasu irin errors wanda za ka gani cewa ana amending a hankali a hankali. Demokradiyyar can da wannan demokradiyyar ita ta ba da wannan zaman. Ba don demokradiyyar nan ba, wannan zaman ba lallai ne ya samu ba. Ko da kuwa zai samu, to zai samu ne cikin tsoro da firgici da tunanin kila kana fita daga gidan jaridar nan ba lallai ba ne kai kai inda za ka je ba tare da an kama ka ba. Wannan kaga demokradiyya ce ta ba da wannan dama. Kuma ita demokradiyya, babban abin da ke cikin demokradiyya shine yanci. Dan adam in ya rasa yanci, ya rasa komi a rayuwa. So yancin nan tana tattare da demokradiyya, wanda a yau kamar yadda abokina ya faɗa nan, mun taso wasu abubuwa har yanzu na mulkin soja ake shimfiɗa su akai, irin hanyoyi da sauransu. Amma yanzu a demokradiyya, ba dan ci gaban da aka samu ba a ƙarƙashin mulkin demokradiyya, wannan hanyar da duka muka bi muka zo wannan wurin ba lallai ne mu iya zuwa a lokacin da ya kamata mu zo ba.
Yanzu alal misali mu ɗauki hanyar Kaduna, Abuja zuwa Kaduna. An ce an yi ta tun lokacin zamanin Ibrahim Badamasi Babangida yana mulkin soja. To kuma tun daga wannan lokacin da aka yi ta, an ɗauke ta tun daga Abuja zuwa Kano, amma har yau ba a sake samun wanda ya sake yin ƙoƙarin yin wannan hanyar gabaki ɗanta ba. An dai yi daga Kano, daga Zaria zuwa Kaduna, sai kuma daga Kaduna zuwa Kano wanda ba a kammala ba. Amma hanyar Abuja zuwa Kaduna har yanzu ta gagara kusan tsawon shekaru 8 da aka soma aikin.
To ai demokradiyyan kenan, abu ne ake bin shi.
To amma ana gani a mulkin da suka gabata su ba su ɗauki tsawon wannan shekarun wajen yin wannan hanyar ba, tsawon tun daga Abuja har zuwa Kano.
Yanzu in ka ɗauki kuɗin da aka kashe lokacin da aka yi waccan hanyar da kuɗin da ake kashewa yanzu domin a amending ɗin wannan hanyar, kai ka san ba ɗaya ba ne. Kuɗi ne wanda kusan wannan sun yi linka wancan kusan so 1000 ma za a ce, ba ma 100 ba. To amma canji ne na zamani, ko kaki ko kaso. Yanzu rigar da kake sawa da Sardauna bai iya sata saboda tsadanta. Hular da kake sa Sardauna bai iya sata saboda ta yi tsadan da ba zai iya sayan ta ba. In ya saye ta kuma za a ce ya yi son kai. Ka gane? So duk irin wannan an kawo zamanin da yau zaka ga ɗan Najeriya yanzu, ka duba hannun wannan Atiku Abubakar, ka duba hannun Kashim Shettima, ka duba hannun shugaban ƙasa, zaka samu iPhone 17 suke rikewa. Zaka samu talakan da bai da mota yana riƙe wannan iPhone 17 din. Wanda ka duba ɗan shekaru baya kaɗan, daga 1999 abin da ya zo sama, in ka koma baya kaɗai cikin mulkin sojan, ka ce kana so ka ga wayar hannu kawai gidan talaka, an baka aiki. Komi yana hannun waɗanda kawai yan masu hannu da shuni, a hannunsu kawai abin yake. Amma yau demokradiyya ta baka wannan daman, motar da shugaban ƙasa zai hau ita za ka saya ka hau in kana da halin hakan, kuma ba tare da tsangwama ko wani wanda duk a ƙarƙashin mulkin soja ba za ka samu wannan ba.
To Malam Ismail, bari mu dawo wurinka. Kana ganin me ya baiwa a mulkin da ya gabata wanda ba demokradiyya dama har suka iya gudanar da wasu ayyuka, da kuma ita mulkin demokradiyya me ya bambanta su ya sanya wani ake samun jinkiri a wajen gudanar da wasu ayyuka, ko ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren tituna da sauransu, ko wasu ayyukan walwala da jin daɗi? Me ya bambanta tsarin demokradiyya da mulkin da ya gudana a baya?
Wato kamar yadda shi Alhaji Zangina ya yi magana akan yadda abubuwa suka kasance a wancan lokaci na zamani da kuma ci gaba, ya tabbas haka ne. To amma an yi muna ganin ai ya kamata a ce zamani ya wato ainihin bunƙasa abu maimakon ya mai da shi baya. Bari mu duba mu ga tambayar da ka ce me ya bambanta yadda abun ya kasance a wancan lokaci. A wancan lokacin da Najeriya ta yi wannan aikin, ana ganin ba ta da arzikin da ya kai yanzu, domin wasu daga cikin arzikin da Najeriya ke tunƙaho a yanzu ba a riga da aka gano shi ba, kuma ba a ƙara buɗe hanyoyin da za a yi wato gano wannan arzikin ba. Amma Me yasa aka yi irin waɗannan ayyukan da a yanzu bai yi ba? Ana maganan cewa ya ɗauke su ƙasa da shekara 8 ne ko 10 aka yi wannan titin Kano zuwa Abuja. Ana ganin cikin shekara 4 ne ko 3 ake maganar aka yi wannan titin daga Kano zuwa Abuja. Kuma kamfanin da ya yi wannan aikin shi aka ƙara dawo da shi aka ba shi domin ya yi wannan aikin. Me yasa a wancan lokacin ya yi aiki, yanzu bai Amsa ɗaya ce, shine wato ainihin yanayin yadda tsarin yake tafiya.
To kana ganin me yasa?
A lokacin mulkin soji babu bukatan a yi kasafi a wato ainihin kaiwa majalisa ta tantance ta ɗauki dogon lokaci ko wani abu. Dama ne wanda ke hannun shugaban ƙasa wanda zai ba da umarni, kuma in ya ba da wannan umarnin ya zama dole ne a bi wannan umarninsa. So kaga kenan wannan zai
So kana ganin dimokuraɗiyya yana ba da dama wajen jinkiri na gudanar da wasu ayyuka.
Wato ɗaya daga cikin wato illar da demokaradiyya take haifarwa ci gaba a ƙasa shine wato jinkiri wurin aiwatar da wasu abubuwa. Mu dubi abin da ke faruwa
a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar ya faɗi wani abu makamancin haka. Ya ce a dimokuraɗiyya baka abin da akwai abubuwan da kake son kai amma baka iya yi saboda dokoki.
Tabbas, saboda dokoki da ke. So bari baka wani misali a yanzu. Demokaradiyya ce ta ba wa shugaban ƙasa Bola Tinubu na yanzu damar rashin aiwatar da kasafin 2024 da 2025, wanda har yanzu a cikin wannan shekarar take neman karewa ake gabatar da wasu daga cikinsu. Kaga kenan ina wannan ci gaban? A wancan lokacin fa duk wani abin da za a yi in ya wuce wannan shekarar ya kasance aikin ne zai shiga wata shekara, amma ba wai aiwatar da irin waɗannan ayyukan ba. To kaga kenan daga cikin abin da ya bambanta aikin lokacin mulkin soji da kuma demokradiyya yanzu shine wato ainihin tsare-tsare na gudanar da ayyuka na gwamnati. A wancan lokacin babu zancen a nemo wannan sai wannan ya yi kaza. A'a, in akwai wani abu shine mashawarta ne waɗanda ƙwararru ne da za su ba ma shugaban ƙasa shawarar cewa a yi kaza, a yi kaza, a nemo ƙungiyoyi ko kuma ce kamfanoni na kwangila wanda za a ba su domin su je su ci gaba da wasu fara wannan aikin. Kuma a wannan lokacin kuɗi ne ake ɗebowa a dake maka cewa gashi, kaga ya rage maka ka ci gaba ko kaka yi daga baya. Kaga abin da ba muna kira ba ne akan cewa a koma mulkin soji. Babu wanda zai so ya koma wannan mulkin soji la'akari da irin yanayin tauye 'yanci da wasu abubuwa wanda ya faru a wancan lokacin. Amma me muke cewa shine idan har muna cewa lokacin mulkin soji akwai ukuba, sannan an dawo lokacin mulkin demokradiyya an gagara gyarawa a aiwatar da abubuwan da zai wuce wancan duk da sauye-sauye da aka samu na ci gaban technology na zamani, shin me ake so a gaya wa 'yan Najeriya ko kuma ce 'yan ƙasa gaba ki ɗaya? Kaga kenan ana ƙara tabbatar musu da cewa gwanda jiya yau. So wanda kuma ba ma fatan ya kamata shekara 27 na demokradiyya gwamnati a Najeriya ta ɗauki darasi, ta dubi inda aka yi kurakurai a gyara, domin a daina duban baya ba don komi ba sai don a nufi gaba kuma a tabbatar da cewa abin da za a yi zai wuce. Ka yi magana akan titin Kaduna zuwa Abuja, shekara 10 kenan ake nema da ba da wannan kwangilar titin, amma an gagara yin aikin da zai kai kilomita 300. Me wannan yake nufi?
To Malam Ismail, ba na katse ka ba ne, a bari mu koma gurin Alhaji Sani. A gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta cika shekaru 3 cir har da 'yan kwanaki. To amma da yake an bai da ranar dimokuraɗiyya ranar 12 ga watan Yuni, to a yau gwamnatin tarayya ta fito da wasu daga cikin nasarorinta da take ganin ta samu tsawon shekaru 3. Kana ganin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tsawon shekaru 3 nan da ta yi ta kawo wani sauyi daga abin da 'yan Najeriya suke ciki kafin zuwanta?
A ƙwarai da gaske, ai positive change ma. Duk da cewa na ga da kai da shi Sheikh Ismail kaman shugaban ƙasar namu ma Tinubu kaman yana muku wahalan furtawa a baki na, kama akwai buƙata ci taron.
Bola Ahmed Tinubu.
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 Yau. So magana ta gaskiya, akwai positive change sosai, ci gaba wanda za a iya nunawa a zahiri. Duk da cewa ni kaga bana wani ta'ammali da gwamnati zan ce maka wai ai a ƙididdige ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma zan iya bayyana maka wasu Da nake gani a zahiri wanda ƙarƙashin mulkinsa ake nasarar samun waɗannan nasarorin.
abubuwan da kake gani a zahiri.
Musamman in ka ɗauki na farko, matsalar tsaro, wanda har yanzu ita ce duk in ka kira gwamnatin Tinubu wanda zai fara sukan maka wannan gwamnatin ita ce matsalar tsaro. Ita ce yanzu ta hau sama ta zauna, amma daga ka kauda ta sai ka ce mai wace matsala ce yanzu ta rige a Najeriya, sai ka ji wasu na cewa ai to ai ba kuɗi a hannun mutane, amma ba wanda zai kawo maka maganan yunwa, ka gane? So wannan abu na farko da ya yi, issue ɗin tsaron nan issue ne wanda ko mutum ya ƙi Allah zai ce maka lokacin da kafin Tinubu ya zo abubuwa sun yi taɓarɓare wanda aminci ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske har a cikin ƙwaryan jihohi.
Ana musamman jihar da ta Katsina, har cikin ƙwaryar Katsina na san akwai matsala. Amma zuwansa, ko ma me aka yi, an samu wasu sauke-sauke wanda za a ce eh, yau za ka iya dan movement. Da wahala ka ji yau an ce an tara hanya an kwashe mutum 50, mutum 100, mutum 500 da sauransu. Ka gane? Wanda lokacin da mu muke mulki, 'yan yankin, abin da ya sa maka 'yan yankin arewa maso yamma, muna da matsalar da hatta motocin shugaban kasa an taba kai masu hari a Dutsen Ma suna hanyar shiga Katsina. Wannan abu ne ma'aruf wanda an riga an san da shi.
Hanyar 'yan tumaki.
Hanyar 'yan tumaki. Saboda haka yau waɗannan abubuwan duk sun zama tarihi. Sai dai ka ji yanzu kwanan nan wanda aka ɗauka, General Rabe, wanda har yanzu ina ga yana hannun Hannunsu.
Yana hannunsu. Janar Rabe.
Ai kaga information aka bi tun daga Kaduna, suka ce suna bibiyan shi.
Da shi da matarsa.
Wannan kaga wani abu ne daban, yana da bambanci da a ce wai an yi mass tare, wanda za a ce da muna mulki ba a sati ba a kwashe mana sama da mutum 100 zuwa 500 ba a hanyar Kaduna kawai. Kafin ka shiga, ko dai ka taso daga Abuja zuwa Kaduna ko daga Abuja Kaduna zuwa Abuja. Kwanan nan wani da aka tare, wanda aka kama shi, yake bayani, na jin bayaninsa a nan gidan rediyo Kaduna, yake cewa TV, yake cewa suna hira da waɗannan bayan Allah, yake cewa da suna a sati in suka kwashi mutum a minti 30 suna kwashe sama da mutum 500 a hanyar nan. In suka tare can za su kwashe, za su tare akalla mota 100, nan su tare mota 100, za su kora akalla mutum kusan 500, suna samun kusan miliyan 800 zuwa 1 biliyan a wannan taron kawai da za su yi. Kaga abu ne wanda wannan a lokacin da ake wannan abubuwan, a lokacin da mu ne muke mulki. Amma yanzu wannan abubuwan ya zama tarihi, babu shi yanzu. Da ni da kai da duk wanda yake saurare zai ba da shaida, eh, gaskiya kam a wannan ɓangaren za mu iya cewa mun gode ma Allah, mun gode ma shugaba Tinubu, mun gode ma demokradiyya, an samu sauƙi a wannan ɓangaren. Sai ɓangaren abinci shine na biyu. Issues na abinci, kowa ya san lokacin da abu ya escalating ya kai inda ya kai, musamman saboda hauhawan farashin fetur, abinci mahaukacin tsada, kuka talaka aka fara, aka yi ta kuka, maganan yunwa ya yi yawa. Abinci shinkafa 150,000, masara 160,000, a kind of wake 200,000, 300,000. Sai ga policy sun shigo na Mr. President, aka ce abinci yau ya sauko, masara 30,000, shinkafa 60,000, a kind of.
Amma kuma manoma suna kokawa cewa hakan ya karya darajar noman ƙasa da ake yi.
Kafin mu zo kan manoma, kafin mu zo kan manoma, Alaji, darajar dan adam tana sama da ta manomi. Domin in za a je Gaza ko Palestine ko Isra'ila a nemo abinci a kawo maka ka rayu, ya fi a ce wani zai noma a bayan gidanka kai ka mutu saboda yunwa.
To amma ana ganin Najeriya kamar ba ta da ƙarfin da za ta iya ciyar da 'yan kasan da iya abincin da ake shigowa, dole sai manoma
Wannan mu abin da muke faɗa shine temporary abin da zaka iya rayuwa da shi. Misali, yau zaka ce kana fama da yunwa, yunwa ya yi yawan da talaka ba zai iya accessing ɗin shinkafa naira 160,000 ko 170,000 ko 200 ba. A yanda kuma farashin nan ya fara tafiya daga 2023, lokacin da shugaban kasa ya zama shugaban kasa, President Tinubu, Zuwa wannan 2024, da yadda abincin ne ya mugun tafiya, inda yana irin wannan tafiyar har yanzu, ban ce maka akwai talakan da ke ɗaukan salarin 100,000 wanda zai iya sayan maka buhun shinkafa ko ta masara ba.
har zuwa 2024.
So amma wannan abubuwan yanzu duk sun an shimfiɗa su, sun zama tarihi. An duk hikimar ma da aka yi, dan wasu na cewa an shigo da abinci, wannan ni ban da tabbaci. Amma ko an shigo ko ba a shigo ba dai, an samu nasarar da zaka iya nuna aka ce eh, talaka dai ba a bar shi ya mutu da yunwa ba saboda son zuciyar wasu. A wannan mulkin ne har na ga wai malamai sun fito suna kira ga gwamnatin tarayya cewa ta san hikiman da za ta yi abinci ya ƙara kuɗi saboda manoma su rayu. Ka gani? Wanda kuma duk a tarihin Najeriya da demokradiyya da mulkin sojan, baka taba jin inda aka ce wai yau malamai sun zo sun taru suna kira ga gwamnati ta ƙara farashin abinci saboda bukatan wasu ba.
To, ba tare da katsa numfashin kowa, bari mu dawo gurin Malam Ismail. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cika shekara 3 yanzu. To kuma gwamnatin ta fito tana cewa ta fuskacin tattalin arziki an samu ci gaba, ta fuskacin tsaro an samu ci gaba. Duk da dai sun yadda cewa akwai ƙalubale ta fuskacin tsaro da sauransu. Wani irin ci gaba ko akasin haka kake ganin gwamnatin ta samu cikin shekaru?
A matsayina na ɗan jarida wanda ke yawo lungu da saƙo domin neman bayanai, fannin da zan ce wannan gwamnatin ta samu wato ainihin ci gaba Kada an babu boye-boye, wannan shine ɓangaren abin da ake kira turanci continuity, wato gwamnati ta ci gaba da abin da Ta baya ta yi, duk da cewa gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari shi ya kafa wannan tarihin na ci gaba da aikin da ma gwamnatin da ba ma ta jam'iyyarsa ba ta ce ta karɓa.
Ta baya ta yi.
Shi kuma Tinubu da ya zo ya karɓa, shi ma ci gaba da wannan fanni ne wanda tabbas za a wato ainihin yaba mishi, sabida abu ne wanda yake wato ainihin taimakawa ƙasa maimakon mai da ita baya.
A maimakon ya fara aikin shi, sai ci gaba da
ayyukan da aikin da ya faru, wanda wasu daga cikin ayyukan kaga inda suke tafiya. But amma batun maganar samar da ci gaba, yana mai tabbatar maka a ƙasar nan an sake komawa baya ne.
A daidai nan ban tazara hanzar gaba, daga cikin ci gaban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana a cikin abin da aka buga yau a jaridu shi ne cewa akalla ɗalibai miliyan 1 sun amfana da shirin lamuni da ya fito da shi. Kana ganin hakan ci gaba ne?
Bari mu kawo wannan wurin. Ai kafin mu kai ga lamuni, muna maganar akan rayuwa. Mu dubi batun sauƙin abinci. Abinci ya yi mugun tashi ne har zuwa kusan buhun masara kusan 100,000 a gwamnatin Bola Tinubu, daga watan da ya karɓar mulki zuwa ƙarshen 2024 zuwa 2025. Ta wani dalili? Babban tsarinsa, ko kuma in ce policy ɗin shi na gwamnati na cire tallafin mai. Yau ɗan Najeriya wanda ya gagara sayan buhun masara a lokacin da yake naira 70,000, 80,000, a yau da buhun masara ke 25,000, 18,000, ba zai iya sayan buhun masara ba har yanzu.
Me ya kawo?
Yasa? Wannan tsari na cire tallafin mai da wasu manufofin tattalin arziki sun shafi talaka ta yadda kuɗin da yake samu a hannunsa ba za su zauna ba. Ta ina? Yau idan kana aiki na gwamnati wanda albashinka naira 100,000 ne, idan za ka biya kuɗin sufuri wanda zai kai ka gujin aiki, sai ka kashe sama da 70,000 cikin wannan kuɗin wanda a kuɗin sufuri kawai. Yau mu dubi wanda yake zama a Maraba, ko kuma yake zama a Kefi, ko wanda yake zama a Suleja, ko yake zama a Sabon Wuse, wanda yake aiki a cikin garin Abuja, ya yi lissafin nawa ne ke kawo shi cikin gari a kowane wata cikin albashin da ake biyansa, wanda sauran canjin da zai rage me zai saya mashi a cikin gida. Kaga wannan akwai kenan. Na biyu, wasu daga cikin manufofin da aka kawo wanda za su taimaka wurin sauke tattalin wato raɗaɗi ya ƙara jefa talaka. Batun magana wannan abincin da aka kawo, manufofi ne mai kyau wanda zai karya darajar abinci domin talaka ya samu sauƙi. To amma abin da aka manta da shi shine wannan abu ne wanda talaka ke, wanda ake cewa short term plan, domin ba zai ɗore ba. Ta ina ba zai ɗore ba shine bana Na kusa.
Wato mafitan nan kusa kenan.
Bana a kaso 100 na manoma, da ƙyar za a iya samun kaso 30 ko 40 wanda za su iya komawa gona, waɗanda ba idan matsalar tsaro ta ba su, domin su yi noma su samu abin da za su noma. Saboda me yasa? Saboda tsadan kayan aikin gona. Yau kama daga taki, yau taki ana sai da shi kusan 50,000 ne da wani abu. Nawa ake sai da maganin feshi? Sannan kana tsammanin wanda ya je kashe sama da naira, yau a gonanka idan ka ɗauki naira 100,000 ka kashe, abin da za ka samu zai yi wahala ya darajar wannan naira 100,000. Kawai ka kashe a maganin feshi, maganin wato kwari da maganin wato ainihin wato da shi takin. Shin me zai hana a lokacin da gwamnati, mun sha magana da wato ainihin jami'an gwamnati, wato ainihin su ƙungiyoyin manoma, waɗanda kusan muna transferring abin da suka gaya mana zuwa mu mai da shi tambaya zuwa wurin waɗannan jami'an gwamnatin. Me gwamnati take yi wanda za ta taimaka wa waɗannan mutanen?
Kwanan nan ma'aikatar noma da ci gaban karkara ta bayyana cewa su ma manoma sun ji kokensu. Ina ga kuma irin waɗannan abubuwan da kuke zuwa kuna gaya musu ne cewa za su fito da tsarin da taki zai yi sauƙi.
Wani tsari za a samar da shi wanda har yanzu ba a samar da shi ba? Muna watan 6. Shin sai watan 10 ne za a samar da wannan tsarin da za a raba wa manomi abin da je yi? Duk inda manomi yake a yanzu, idan bai mallaki taki ba, to in dai bai da hanyar samun wannan takin, to noma shi ta koma baya. Saboda idan muka shiga wata mai zuwa, watan 8, wanda zai fara girbin wuri ya riga da ya fara. Wato akwai manufofi masu kyau, but amma tsari ko kuma yanayin aiwatar da su nan ne ake samun matsala. Kamar yanzu batun maganan wannan taki da muke maka magana, maganin feshi, an sauke kuɗin abinci, tabbas yana taimakawa jama'a, amma rashin ƙara wato ainihin Taba wato a magungunan feshi da ake, kamar ana ba ma manoman gida ne su mutu domin 'yan kasuwa su riƙa shigo da kayan abinci cikin gida Najeriya.
To masu kallon mu, idan yanzu kuka kamo gidan talabijin ɗin nan, kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja a cikin shirin na Sharhin Jaridu, shiri da ke kawo muku kanin labaran da jaridan Najeriya suka kawo, sannan kuma mu tattauna da bakin mu da muka gayyato a cikin wannan shirin. Yanzu lokacin ku ne da za mu buɗe layin waya domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu tsawaita tattaunawa ta ƙara tsayi ba. Za mu buɗe layin waya domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku, amma kafin nan za mu je mu karɓi wannan saƙon. Da zaran mun dawo kawai za mu buɗe layin wayan, sai ku kira, ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce
A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawa cikin wannan shiri na Shirin Jaridu. Yanzu lokaci ne naku wanda za mu ba da dama ku kira layin waya domin ku bayyana mana ra'ayoyinku. Kamar yadda muka saba, ga lambar wayan nan a akwatin talabijin ɗinmu, za ku iya kira domin ku bayyana mana a ra'ayoyinku a cikin wannan shiri na Shirin Jaridu na wannan rana a 10 ga watan Yunin 2026, wanda ya daidai da 24 ga watan Zulhijja 1447. A to kafin mutane su fara kira, bari mu dawo gurin Alhaji Sani. Za mu iya gwamnatin tarayya ta bayyana cewa daga cikin nasarorinta shine ta ba da dama. To wani ya fara kira, bari mu ɗauka sai mu daga baya ma. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna magana da wace ce kuma daga ina?
Kuna magana da Hajiya Salamatu.
To barka da shigowa cikin wannan shirya, Hajiya Salamatu.
To madalla, barka. Ka san sha'anin Najeriya ma ba wuta, amma ban san dai abin da kuka yi magana a kai ba.
Mun yi magana ne akan cikan dimokuraɗiyya shekaru 27, a wani irin nasarori ake ganin ta kawo dimokuraɗiyya, sai kuma cikan Tinubu shekaru, shugaba Bola Ahmed Tinubu shekaru 3 akan karagar mulki, irin nasarori da ko kuma kalubalen da ake ciki.
To, da demokuraɗiyya din da mulkin Tinubu dukkan su aiki ke bugun birni, ba wani a ci gaba da muka samu. Amma mun samu ci gaba na 'yan bindiga, mun samu ci gaba na rashin wuta da rashin ruwa, mun samu ci gaba na rashin asibitoci ba magani, nan ba ma asibitocin kirki, mun samu ci gaba na rashin makarantu da sace 'ya'yan yara 'yan makaranta, mun samu ci gaba da rashin da yi fatara da yunwa da kuncin rayuwa. To ka ji abin da muka samu. In dai shi ne ci gaba, to mun samu wannan. Da a Katsina ma aka sace janaral na soja baki ɗaya, to duk wannan yana cikin ci gaba.
To shi kenan, Hajiya Salamatu, mun gode sosai da ba da gudunmuwar ki a cikin wannan shirin.
Kawo mana mafita, Allah ya kawo mana ci gaba.
To amin amin.
Allah ya kawo mana shugabannin wanda za mu shigi ga abin da suka yi mana.
To mun gode sosai.
Huta lafiya.
To mun gode sosai, Hajiya.
Ci gaba duk da muka samu kenan.
To mun gode sosai, Hajiya Salamatu.
Wannan bata ji tattaunawan da aka yi ba.
Ta ce wurinsu ba wuta, so ina ga yanzu ne ta kamo, kila yanzu aka kawo wutan kawai sai ta kamo shirin, sai ta ji ana cewa
Kila saboda iskar ruwa.
Ka san a matsayinmu na 'yan Najeriya a kullum laifin rashin ci gaba na ɗauruwa ne akan shugaban da yake kan mulki. Don haka da zaran aka zo gwamnati, matsalolin da ya faru a baya da rashin ci gaba kan shi ne, amma kuma kanka ga laifin 'yan Najeriya saboda halin da ake ciki a yanzu.
Kuma ma kamar ita gwamnatin ko wacce ta zo takan da mai alkawarin magance waɗannan matsalolin, ina ga shi yasa suke mai da irin wannan To kafin jama'a za ku iya kiran lambar wayan da ke kan akwatin talabijin mu domin ku ba da gudunmuwar ku a cikin wannan shirin.
abin kenan.
Alhaji Sani, kamar yadda ne muku tambaya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce daga cikin nasarorin da ta kawo, tsari mai kyau wanda ya taimaka shine akalla ɗalibai miliyan 1 sun samu bashin yin karatu. Kana ganin hakan ci gaba ne a ce ɗalibi yana yin karatu da bashi?
Ci gaba ne mai kyau. Ai wani akan wannan rashin bashin sai ka ga bai samu access din samun karatun ba. Kuma yau aka ce ya yi karatu, gwamnati yanzu kamar dambar wanda nake gani a Katsina, wasu ana korafi gwamnati ta tura kuɗin kuma an sun biya kafin kuɗin, ka gane, kuma yanzu a maida masu kuɗin su an yi. Bismillah.
Wa alaikum salam.
Malam Ammar, barka da asuba.
Barkan mu dai, muna tare da wane ne kuma daga ina?
Tana tare da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Ok, Malam Mu'azu, ya Plateau?
Alhamdulillah, mun ji baki da jarida da ɗan siyasa, Allah ya saka da Yau Malam Ammar, game da cikan demokuraɗiyya 27.
Amin amin.
Wanda tsakani da Allah ina so in faɗa wa shi Malam Zangina, ba abin da wannan gwamnati inda ita ce take kai za mu nuna tayi. Saboda menene? Ai yanzu ita ce akan madafun iko, kuma akan ta za a cika wannan shekara 5 din. Yau duk wani gine-ginen titi da gwamnati za ta je ta yi da waɗansu abubuwa aikin banza ne matuƙar ba a iya ba wa talaka iri na irin ka abu biyar ba. Wanda kullum shi muke kira a kai. Na farko dai ka ba shi tsaro, babu tsaron, gwamnatin nan ta gaza akan harkar tsaro. Babu ilimi, gwamnatin nan ta gaza a harkar ilimi. Babu harkar lafiya, gwamnatin nan ta gaza a harkar lafiya. Babu harkar noma, gwamnatin nan ta gaza a harkar noma. Babu ruwan sha da walwalar jama'a wannan gwamnati. Kuma duk gwamnatin ba ta Najeriya ba, gwamnatin duniya, duk gwamnatin da ta kasa ba wa 'yan ƙasar da tsaro da kare musu rayukansu da dukiyarsu, to ko a wata duniya wannan gwamnati sunanta gwamnatin da ta gaza, gwamnatin da talakawa za su kira ta ta gaza. Kamar yadda muke faɗa, wannan gwamnatin ta gaza, kamar yadda ɗan jaridar nan ya yi bayanai, Allah ya saka da alkai. Gwamnatin akwai manufofi mai kyau da ta riga ta faɗa. Ka san shi faɗa a baki ba shi ba ne aiwatarwa. To amma aiwatarwar shi ne ya zama kawai ba a san ma me ake yi ba, ko ba a ɗauko mutanen da ya kamata su aiwatar da wannan dokar ya ba. Amma talakan Najeriya tsakani da Allah yana jin jiki, musamman a wannan gwamnati, saboda talakan Najeriya ya fi jin jiki A wannan gwamnati fiye da wata gwamnati.
To Malam Azu, mun gode sosai da gudunmuwarka a cikin wannan shiri.
Za a tashi lafiya.
A to, mun gode sosai. To jama'a, za ku iya kiran lambar waya ga yana akwatin talabijin ɗin domin ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shirin a daidai lokacin da demokradiyyar Najeriya take cika shekaru 27. To Malam Zangina, ka fara magana dangane da maganan kana ganin cewa akwai ci gaba a harkan ba da bashi domin ɗalibai su yi karatu. Wasu kuma na ganin cewa a inda ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kwafo wannan, wato a Amurka kenan, da suke da wannan tsari, to mutane da dama ma suna koka ma wannan tsari, tunda akan ce da zarar ka gama karatu da shekara 1, 2, in ka samu aiki za ka fara biyan wannan bashi, wanda kuma a Najeriya ana iya samun wanda ya shekara 10 da kammala jami'a ma bashi da aiki.
To ai wannan abu ne mai kyau. Ita gwamnati ta san ta baku bashi, kuma dama ita ake tsammanin a samu ayyuka nan ta wurinta. Kaga abu ne mai kai ka bada wannan bashin dama, ka gane ai, kuma kana da tunanin zaka providing ayyukan yi saboda ka samu kai ma ka ci da kuɗinka. Kaga za a samu wani a kind of competition wajen ganin bari mu yi ƙoƙari mu ƙara ayyukan yi, saboda akwai waɗanda yanzu mun ba su bashin da ya kamata su biya, kuma za su biya ne in sun samu wannan ayyukan, kuma mu ne za mu samar da ayyukan nan. Kaga in babu tabbacin za a samar da ayyukan nan, wannan ma bashin kaga ba zai yi a ba da shi ba. Kamar yadda kaga na faɗa, Katsina na ji korafi a nan FCE, ana cewa sun yi applying kuma gwamnati ta ba su, amma kafin kuɗin ya shigo an matsa musu su biya kuɗin su. Sun biya, sai kuma suka duba dashboard din suka ga an biya, an ba su bashin. So yanzu a dawo musu da kuɗin su ta gaga ana ta wannan badakalan a jihar Katsina.
Sai zama
So wannan shine abin da ke
Majalisar dattawa ta ce, Malam Ismail, zan dawo gare ku. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawa ya ce zai gabatar da ƙuduri, amma sai bayan zaɓen 2027, na a riƙa yin wa'adi ɗaya kawai na tsawon shekaru 6. A cewansa hakan zai ba da dama in shugaban ƙasa ya zo ya ci mulki, ko zai mai da hankali wajen gina ƙasa ne a maimakon ya riƙa tunanin yadda zai sake cin zaɓe na gaba. Kana ganin wannan ƙudurin nashi zai amfanar da Najeriya ko dai wani abu ne a ƙasa?
Ƙudiri ne mai kyau wanda ya kamata a duba. Ni na taɓa wani tunani makamancin haka, amma bai shafi ƙudurin ba. Ni nawa tunanin shine samar da wata doka wadda za ta hana duk wanda shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma ko wani ɗan siyasa ya ɗauki makami na gwamnati ya bashi domin ya taimaka masa a samar da sauyi, da a samar da doka da ta hana shi ajiye wannan aikin domin ya je ya tsaya takarar wani abin da wani kujerar siyasa, saboda an ɗauko ka baka da kowa, baka da komai, an baka wannan, kaga wata ƙofar rashawa ake budewa domin ka samu kuɗin da zaka je ka kashe wurin siyasa. Idan aka samar da wani tsari wanda za ta hana shugaban ƙasa sake neman ƙuduri abin nan tsayawa takara kuma da hankali akan zaɓe, tsari ne wanda ni a tunanina zai samar da sauyi a ƙasa. To amma inda matsalar take, shin 'yan siyasan za su sauya tunaninsu daga tunanin da suke a kai ko kuma me? Saboda as long as za a ci gaba da tafiyar da ƙasar bisa turbar siyasa kawai, ba tunanin ci gaba ba, to na matsa take. Turbar siyasa, abin da nake nufi a nan shine turba ce wadda wanda yake kai yana duban jam'iyyarsa ce kawai, me zai yi jam'iyyarsa da sauransu, ba ci gaba ƙasa ba. So in za a ci gaba da wannan, babu inda za a je. Ko da an kawo wannan tsarin, ba zai yi ba. Kuma wannan tsarin bana ganin abin da zai iya yiwuwa a majalisar, saboda 'yan majalisun kansu su ne suke amfana da waɗannan tsari na siyasa. Sanatoci nawa ne suka bar sanata suka je suka yi takarar gwamna suka ci? Sanato reps nawa ne suka bar majalisar tarayya suka je suka yi takarar gwamna suka ci? So idan har wannan abin suna ganin ba zai musu ba, ina mai tabbacin za su kashe wannan ƙudurin, ba su ya je ko ina ba.
To Alhaji Sani, kamar da yadda ne mai tambaya, shin kana ganin cewa wannan kuduri da ake son gabatar amma sai bayan zaɓen 2027 abu ne da zai kawo ma Najeriya ci gaba? Wasu ma na tsoron cewa kada ma a yi amfani da wannan kuma Tinubu ya zo ya sake nema a wannan sabon dokan zaɓen, a sake yin a yi ta yadda zai sake nema sai ya ci gaba da
A dama ka'ida in dai an samu ta tabbata, ai kaga daga nan zai daura sai ya shida kuma sai ya sauka. Amma ni ba na ganin hakan zai taimaki demokradiyya a Najeriya. Instead gara a sa shi shekara biyar biyar maimakon shekara huɗu kamar yadda ake yi da tsohuwar gwamnatin demokradiyya ta Nijar misali. Saboda in kana da shekara 5 da za ka yi aiki, za ka mai da hankali kai tsaye wajen ayyukan da za ka yi. Ni har yanzu ina fatan wataran a kawo wani gaba a Najeriya wadda za a ce mutum zai hau mulki, duk da yana da daman wasu shekaru da zai nema, ya haƙura da su, ya maintaining kawai wanda ya samu domin ganin ya kawo ma ƙasar shi ci gaba da al'ummata. Ina fatan a kai wannan lokacin, amma a yanzu In aka ce shekara 6 mutum ya yi ya tafi, ya san bai da wata constitutionally, ba na ganin hakan zai taimaka.
To za mu je mu karɓi wani sako, da zarar mun dawo za mu ci gaba. Ku dakace mu. Talabijin kuna tare da Kaftan TV Hausa kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja a cikin shirin na sharhin jaridu, shiri da ke kawo muku kanan labarai tare da tattauna wasu daga cikin abubuwan da muka kawo ko kuma abin da yake cima a jike cin tuwo a ƙwarya, sannan mu ba ku masu kallo dama ku kira domin ku bayyana mana ra'ayoyinku a cikin wannan shiri. A yau muna tare da Ismail Abdullahi Karatu, dan jarida, da kuma Alhaji Sani Ahmad Zangina, dan siyasa, inda muke tattauna batun cikan dimokuraɗiyya shekaru 27 da kuma a cikan mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shekaru 3 akan karagar mulki. Yanzu a ƙarshe, wanda daga shine ina ga saboda ƙarancin lokaci za mu karkarar shirin namu baki ɗaya. A ƙarshe, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta bayyana cewa matsalan tsaron nan ta san da shi, ta yi ta tabbatar da cewa lallai matsalar tsaron nan yana daga cikin abubuwan da yake cimma ƙasar nan tuwa ƙwarya, amma kuma za ta fuskance shi da dukkanin fuskanta domin ganin cewa ta kawo ƙarshen shi. To amma inda gizo ke sakan shine gwamnatoci da yawa suna irin wannan alƙawari, musamman lokacin in zaɓe ya gabato, akan gama har ta hauhawan matsalan tsaron yana ƙara ƙaruwa idan zaɓe ya gabato. A ra'ayinka, me kake gani yake kawo irin wannan, kuma me kake gani yake sa gwamnati a lokacin ita ma sai ta ce za ta kawo ƙarshen wannan matsala?
Ni abin da na fahimta, akwai matsi da kuma irin kaguwa na 'yan adawa cewa ko ta wani hali sai sun karɓi mulki. Yana ɗaya daga cikin abin da
Ke kana ganin cewa kamar su suke rura wutar
sosai ma, ba wai ina gaba ne, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ruruta wutar rikici inda babu matsalan tsaron su kai matsalan tsaron kawai saboda a aibata gwamnati, a aibata shugaban ƙasa cewa a'a, ya kamata ya tafi saboda su zo su hau mulki. Kuma in sun zo, wallahi sai ka ce da ma wancan shugaban ne, saboda mai ba su da abin da za su zo su kawo. Kawai mulkin ake buƙata kawai saboda halin irin kawai a ciyar da kai da iyali da sauransu, amma ba wai saboda ƙasar ba. Inda saboda ƙasar ne sai su taimaka. Babu wani ɗan adawa da zaka ji ya fito da wani abin na a kind of blueprint cewa a gwamnati ba ma mulki, amma ku yi amfani da wannan zai taimaka wajen magance matsalar tsaro, ga shawara.
Malam Ismail, abu na ƙarshe, wannan matsala ce da ita kanta gwamnati ta riga ta san cewa akwai shi, to kuma ana ta magana za a kawo ƙarshen shi, za a kawo ƙarshen shi. Kana ganin me yake wai kawo jinkirin, duk da kuma ba wani ɓangare da yake ake ba shi kasafin kuɗi mai yawan gaske? Dan na gama yanzu majalisa ta kira duka shugaban har da ministan kuɗi akan su zo su yi bayani akan kuɗin da ake ba su dangane da harkan tsaro, kuma tsaron ya kawo ƙarshe.
Babban abin da ke kawo wannan shine rashin yin abin da ya dace. Gwamnati ta sha faɗa wa Najeriya, 'yan Najeriya, cewa ta san waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, mataki ta bayyana su ko ta ɗauki mataki a kansu. Shin idan ta san akwai wasu ƙasashe ko wasu jama'a ko wasu mutane a ciki ko wajen Najeriya suke ɗaukar nauyin wannan ta'addancin, me zai hana su yi maganin su? Ni ina da ra'ayin ƙalubalantar cewa da ake 'yan adawa ne ke hura wutan siyasa idan rikici na siyasa in an zo wannan lokacin. Shin idan 'yan adawa suke wannan abun, idan gwamnatin da ke ci ta rasa, wadda take mata adawa ta karɓa, shin ita wannan gwamnatin da ta koma ta adawa ita ma ita take hura wannan wutar domin matsalar tsaro ta zo?
To,
Kaga kenan a fuskanci abin da ya dace, a fuskanci wannan matsala, ai abin da ya dace kawai.
Ana ɗaga mana hannu. To, mun gode sosai. Ana ɗaga mana hannu. Duka duka a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan shirin na shirin jaridu na wannan rana Laraba, 10 ga watan Yunin 2026, wanda ya daidai da 24 ga watan Zulhijja 1447. A madadin bakin namu da muka gayyato wanda suka amsa gayyatar mu, suka yi takanas suka shigo gida, muna miƙa saƙon godiya gare su. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida na talabijin Kaftan TV Hausa da kuma ni jagoran shirin na wannan rana Muhammad Ammar nake cewa ni ne lafiya.